Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da sanin karkanci da kwacin samun shirin. Mutumin da ya naɗa min soyayya a rayuwata, Laila Usman ta yi abin a yaba mata. Ta ce jaruma a shafin TikTok Murja Ibrahim Kunya ta bayyana cewa bata taɓa sanin daɗin soyayya ba sai da ta yi haɗu da shehin malami Dr. Sharif Alminhaji. Kamar yadda ta ce, ban taɓa samun namijin da ya ɗanɗana min daɗin soyayya ba kamar Dr. Sharif Alminhaji ba. Ban taɓa sanin cewa zan haɗu da mutum mai hikima da daraja irinsa ba a rayuwata ba. Jaridar Dokin Karfe TV ta rawaito haka bayan da Dr. Alminhaji ɗin ya gana da Murja, inda ya bayyana cewa ashe haka Murja take, yarinya mai hankali da nutsuwa. Masha Allah, gaskiya kar ku yi mamakin ganin sunan almajiri a list ɗin auren zaurawan Kano a shafinsa na Facebook. A nata ɓangaren, Murja Kunya ta ƙara da cewa a matsayin Dr. Alminhaji na mutum mai addini da ilimi zamani da wayewa da rayuwa, a shirye take ko da mako mai zuwa a ɗora musu aure, ta yarda. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa Murja 'yar uwarsu ce da ke ba gwamnatinsu gudunmawa, saboda haka ta nemo miji a sanya ta cikin shirin auren zaurawa, da fatan in hakan ya zamo gaskiya Allah ba su zaman lafiya. A nan kuma Laila Usman ce ta yi wani abin burgewa da ya sa shafin Garkuwan Arewa suka yi wani wallafa kamar haka. Ina ƙaunar Laila saboda Allah da Dr. Asalfi. Mahaifiyar wannan yaron an ɗauke ta a bidiyo aka tura a midiya tana aibata yaron nata, cewa wai ba mutum ba ne, aljani ne. Ita ta gaji da kula da shi, haka dai ta yi ta aibata yaron kamar ba ita ce mahaifiyarsa ba. Kawai don Allah ya jarabce shi da larura na rashin lafiya. Bayan abin da ya yaɗu a midiya, sai Hajiya Laila Ali Usman ta gani, ta saka aka ɗauko mata yaron don ta kula da shi. Ta ce ta zama uwa da ubansa har ƙarshen rayuwa. Ba shakka wannan abin da Laila ta yi ya ƙara mata ƙima da daraja a idon mutanen kirki masu tausayi da imani. Ban san komai game da Laila ba sai kula da yaran mutane da aka yi watsi da su. Na fara sanin Laila a rayuwata lokacin da aka yaɗa bidiyon na wani yaro almajiri wanda 'yan luwaɗi suka fafuke dubararsa yana zubar da tsutsa. Suka zuba masa cutar hanta da sauran cututtuka na fata. Haka Laila ta ɗauki ɗawainiyar yaron har ya warke, ta ci gaba da kula da shi. Irin wannan abin da Laila take yi halayya ne na magabatan ƙwarai, kuma irin wannan ceton rayuwar yanzu zai kai mutum ga aljanna ba tare da hisabi ba. Sannan duk mai irin wannan Allah yana raba shi da talaucin duniya da lahira. Tabbas da al'umma za mu kasance masu taimakon juna daidai da ƙarfinmu, to da ba haka ba. Ya Allah, ka kula da rayuwar Laila, ka tabbatar da ita a tafarkin shiriya har zuwa aljanna. Amin. To Allah ya kyauta, ya ba mu ikon taimakon junanmu a koda yaushe.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.